Fina-finan da na samu ƙalubale, zan iya faɗan kamar akwai wani fim da na fito, Sarki Jatau, wanda na fito a cikakken ɗan giya. Ina tafiya ina mangalililiya, ina yin cikakken ɗan giya ne wanda ban da mutunci. Sarki ma a lokacin da ya sa aka kama ni, shi ma hukunci na tone masa. Sunana Sha'ibu Idris, wanda ake wa laƙabi da Lilisko. To a Sha'ibu Idris Lilisko an haife shi a cikin garin Kano. Kuma na yi karatu na tun daga firamare zuwa sakandare duk a cikin garin Kano. Na kuma komawa na je na yi diploma ɗita a Center for Nigerian Cultural Studies a Ahmadu Bello University Zaria. Bayan na gama na dawo na fara aiki da hukumar tarihi da al'adun gargajiya. An haife ni a unguwar Fagge, amma rayuwata gabaki ɗaya da girmana na yi ta ne a cikin Nasarawa, kuma wato Brigade kenan, Gawuna. A nan na girma na, daga nan baya na zo na yi aure, inda kuma bayan na yi aure na zo na fara harkar fim. A lokacin ina aiki da hukumar tarihi da al'adun gargajiya, Kano State History and Culture Bureau. Na fara aiki da ita 1987. Na kuma daina aiki da ita 2004. A lokacin na shiga sana'ar fim, kuma alhamdulillah a wannan lokacin sana'ar fim ta riƙe ni hannu biyu, domin abin da nake samu a sana'ar fim ɗin ta fi abin da nake samu a aikin nawa.
Harkar fim wata aba ce wacce kai shiru a cikinta. Kusan duk ƙasashen Afirka wanda ake buƙatar harshen Hausa, babu inda ba a san fuskar nan ba.
Gaskiya ne.
Wani fim ne fim na farko da ka fara?
Na yi fina-finai kuma suna da yawa fina-finan da na yi. A gaskiya ba zan iya ƙirga adadin fina-finan da na yi ba ni kaina, saboda in na ce kamar 200 ko 300 ma ina ganin sun fi haka. To amma fim na farko da na fara yi wani fim namu ne da muka yi a lokacin muna da wani organization, wato ƙungiya da ake ce mata Matasa Film Production. Fim na farko da na fara yi kafin Matasa Film Production, na fara yin wani fim da na fito a extra na Sadiq Tafawa Balewa. Shi ɗan gidan Prime Minister marigayi, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi, Sadiq Tafawa Balewa, lokacin da ya zo da wani project ɗinsa daga Ingila 1991. Mun yi wannan fim ɗin tsakanin Bauchi da Jos. Kuma a wannan fim ɗin a lokacin na fito a extra ne ma. To amma hakan ya convince ɗina, ya ja mun hankali akan sha'awar fim in zo in fara yin harkar fim. Lokacin da muka dawo a lokacin ba a kafa Kannywood ba. Lokacin da na yi wannan fim ɗin babu Kannywood kwata-kwata. To amma daga baya aka zo kuma aka kafa Kannywood, kuma muka zama ɗaya daga cikin waɗanda aka kafa Kannywood tare da mu. Fim ne da na fara yi a cikin masana'antar Kannywood. Fim ne da muka haɗa a wani ƙungiya da ake ce mata Matasa Film Production, da ni da Sani Musa Mai Iska, don ana ce masa Baban Gaji. Muka fim ɗinmu na farko mai suna Dashen da Allah Ke So. Shine fim na farko da na fara yi. Kuma a wannan lokacin shine fim na farko da na fara yin rawa ma a cikin wanda a wannan lokacin ma ba a san rawa ba, a san waƙa ba. Amma akwai waƙar a lokacin, sai dai a yi ta a ɗan wani waje ƙalilan. Amma ni kuma da na zo sai na zo da wani sabon yanayi, na yi rawa na yi waƙa, sai kuma abin Allah Ubangiji ya albarkace shi. To daga wannan Dashen da Allah Ke So sai kuma na zo na yi wani fim da ake ce masa Sa'a Ta Fi Gata. Sa'a Ta Fi Gata fim ne wanda yake a 2090, mun yi wannan fim ɗin a 1097 zuwa da takwas. Aƙalla ƙasa da yanzu wajen shekara 27 zuwa 26 ko da bakwai ne. A wannan lokacin muka yi shi. To kuma fim ɗin sai zama ɗaya daga cikin fina-finan da ya fara zama ya yi tasiri. Saboda me? A lokacin ba zancen a yi wani rawa a yi waƙa a fim ne, kuma na fito da wani concept, wato wani tsari na group, wato na maraya da na haɗa aka yi. Kuma a wani lokacin maza ne zalla suke, ba ma mata. Iyakacin ita macen ta amsa baitukanta a wani wajen daban. Na zo kuma na yi hot film ɗina wanda kowa ya fara sani na yayi ƙarfi, shine Salsala Bazar Kowa Bazar Kowa. Wanda wannan fim ɗin ma yarinyar da muka fim da ita, ita ce matata. Muka samu shekara 20 yanzu da ɗaya da ita, har ma Allah Ubangiji ya yi mata rasuwa, wanda a yanzu haka bata wuce kwana 47 da rasuwa ba. Fim na biyu kuma ina alfahari da fim ɗin Gwaska. Domin fim ɗin Gwaska yana ɗaya daga cikin fina-finan da ya sa na yi shuhura akan harkar jami'an tsaro. Fina-finan da na samu ƙalubale, zan iya faɗan kamar akwai wani fim da na fito, Sarki Jatau, wanda na fito a cikakken ɗan giya. Ina tafiya ina mangalililiya, ina yin cikakken ɗan giya ne wanda ban da mutunci. Sarki ma a lokacin da ya sa aka kama ni, shi ma hukunci na tone masa. To wannan fim ɗin ya ɗan haifar min da matsala kaɗan, amma ba da yawa ba. Domin ana ganin cewa ya aka yi har na iya yin wannan role ɗin, anya ba giyan ma nake sha ba, wanda rayuwa ta ban taɓa shan ta ba.